Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, to labarin duka dai namu da makwabtanmu insha Allah. Da farko sai mu fara da ta'aziyya da na ambaliya da muka gani da ya faru a Maiduguri. Mun gani natijan karyewan wani dam, wani pond a nan Maiduguri da ya sa ruwan da aka tara dukka ya shigo cikin garin, ya kashe da mutane da yawa kuma ya ɓata garin kwata-kwata. Kuma Nigeria dai za ta kama da a gyara wannan mugun abu da ya faru. Har mun gani akwai gidan yari, gidan kaso wanda 'yan kasan wannan abun da ya sa ko gidajen suka karye ko hiddo su aka yi suka samu suka gudu. Akwai har namomin daji da aka ce suna cikin wurare wanda na kallo-kallo, yanzu su ma sun shigo sun ci gari, abun da ya ƙara ma 'yan ƙasa tsoro. Sannan kuma a makwantai ambaliyar ruwa ta shiga, abu dai ne babu daɗin ji. Sai mu ce Allah ya kawo ma duka mutanen Maiduguri sauƙi, Allah ya hidda su cikin wannan abun insha Allah. Kuma 'yan uwa 'yan Nijeriya duka masu taimakawa, ku taimaka ma 'yan uwanku tunda wannan lokaci ne na zama tare. Sai labari namu na Nijar. Mun gani bayan ƙara ƙarin alaƙa da ƙasar Amurka kuma da ziyarar Firaminista zuwa China, mun ga ƙasar Azerbaijan. Azerbaijan ta aiko babban tawaga sun zo Nijar, sun ce an yi yarjejeniya ta tsaro. Wannan yarjejeniya ta tsaro, 'yan uwa, ba dole ba in an ce yarjejeniya ta tsaro kullum a riƙa cewa an kawo sojawa ko kuma abu. A yarjejeniyar tsaro yawa gare ta. Mu riƙa aika sojawanmu suna training a wajejensu ko kuma wasu kayan tsaron ƙasa da suna yi suna sana'a su a ƙasashensu sai mu riƙa saya, ko kuma wani abu da su ma suke buƙata daga wajenmu, ko kuma a riƙa partagen experience, a riƙa ba da masaniya na abun da suka sani, abun da muka sani, don a ƙara ƙarfin tsaron gida. Bayan haka mun gani wani shegen labari da ya hito da dai jaridu wanda ba son Niger suke da alheri ba, na BBC da RFI, suka ce wai a Abala, garin Abala a kusan Tilaberi, na cewa NIS 'yan Daesh wai sun ɗauki wurin nan yanzu, kuma hamma sun tilasta ma mata da su riƙa sa niƙabi, sun hana hulɗa da mata da maza, sun hana karatun mata da sauransu. Abin da ya kamata mu bayyana a nan, na farko dai wa'annan mutanen da suke kawo labari, su RFI, su BBC, su LSE ko LCE, ba alheri ba ne suke so, kuma mun gani ba wani labarin kirki ba suke kawo ma ƙasashenmu in an kwambina. Amma dai da cikin shi ba a cewa kawai a ƙaryata labari, sai muka yi ɗan bincike. Cikin mutane dai na Abala da muka samu muka yi magana da su, suka ce a dai cikin garin Abala gaskiya babu wani tashin hankali, babu wani abu. Amma a kusan Abala, a ƙauyukanta, gaskiya akwai barazana sosai ta 'yan ta'adda, kuma suna kuka suna kira don hukumarmu da sojawanmu su kula da wannan gefen, su kula su kare don ka aje mugun abu ya zo ya shiga cikin garin Abala, kuma abu ne wanda zai iya matsawa har cikin wasu garuruka idan 'yan ta'addan nan suka zo suka yi ƙari ko kuma aka samu aka ba su makamai. Kenan kiran nan ga mutane mu 'yan ƙasa na cewa in mun ji labari mu bincika sosai mu sani, sannan kan mu yaɗa shi, tunda yaɗa wani bin irin labarin nan na ta'addanci ko kuma na wani mugun abu ƙara ma wasu masu raunanan zuciyoyi tsoro yake, sai ga mutane su wargita. To don mu kare ya kamata mu yi bincike mu sani sosai me yake faruwa, sannan mu san menene kuma muke yaɗawa. Sai kuma kira ga hukuma, dan Allah dan Annabi, hukumar mu ku ƙara sa ido cikin tsaro, tunda yanzu babban abun da yake cin mana tuwo a ƙwarya shine matsalan tsaron ƙasa da tsaron gida. To muna fatan insha Allah za a yi tsaron gida don talakawa su riƙa hutansu, su riƙa hulɗansu, su riƙa kasuwancinsu, su riƙa zuwa cikin karatunsu cikin kwanciyar hankali. Kuma in babu kwanciyar hankali babu ci gaba. To insha Allah muna fatan wannan wurin za a magance shi da duka ko'inan gefe na cikin ƙasarmu Nijar, ciki da waje insha Allah kenan, cikin Nijar ko kuma wajejen frontier. Sai Musa Christopher, daga labarin makwabtanmu Nigeria, mun gani hafsashin rundunar sojawan Nigeria Musa Christopher tun satin da ya wuce ya rantse ya ce su sai sun ga bayan Bello Turji. To a jiya jiya ma ya ƙara maimaita wannan rantsuwan, kuma sojawansu sun je jihar Sokoto da yawa, suna nan suna ƙoƙarin su tashi da Bello Turji ko kuma da duka 'yan ta'adda wanda suka ta'addanci Nigeria. Muna fatan wannan shine tashi na farko da sojawan Nigeria za su mazakunta don su kare Nigeria, don su yi magani da ta'addancin wanda shekara da shekaru an kasa maganin shi, har ya zo bari muka gani wannan 'yan kwanakin da suka wuce da kashewan shi kanshi sarkin Gobir a hannun 'yan bindiga. Muna fatan zaman lahiya da zai ƙara zuwa Sannan kuma muna fatan duka ƙasashen nan namu za mu sa hannu cikin hannu don mu ci gaba. Wannan dai a gaggauce su ne 'yan labarurruka da na tattaro muku. Sai mu haɗu da ku a sauran bidiyo kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.